Wani abu akan wani abu. In an fifita wani abu akan wani abu, yana nuna wanda aka fifita a kansa yana da me? Naqasu. Zan ce wannan yafi wannan, kenan wannan wanda aka fi yana da naqasu. Wanda aka fi din kuma menene shi ma? Alqur'ani. Kenan wani abu ne da ya kama da kafirci, wa hadha shabihun bil kufri, wani abu ne da ya kama da kafirci. Fa qulna, to dama aikin shugabanni kenan, ba mutane kawai za su kare ba rayukan mutane da dukiyoyinsu da har aqidunsu. Duk lokacin da suka ga wani abu zai shigo wa al'umma wanda zai gurɓata aqidunsu, wanda zai gurɓata addininsu, wanda zai kawo kekkecewar sahunsu, wajibi ne akan shugabanni su tashi su tabbatar da cewa sun kare al'umma daga shiga ko fadawa cikin wannan hadari din. Saboda haka shi sa Ali bin Abi Talib ya ce muka fada halifa cewa ga wannan abin da yake faruwa. Wa qulna man ra'ayu ya amiral mu'minin? Ce menene yayi kamata ayi ya amiral mu'minin? Qala fa inni ara an ajma'a an-nas ala mushafin wahid. Ce to ya kuke gani inda za mu tattara mutane gaba ɗaya mu haɗa su akan ƙira'a guda ɗaya ko mushafi guda ɗaya wanda ya tattara duk gaba ɗaya ƙira'o'i, ya kuke gani mun yi haka? Fa innakum idza ikhtalaftum al-yawma kana man ba'dakum ashaddu ikhtilafan. In dai yau sabon manzo Allah sallallahu alaihi suna nan, khulafa'u rashiduna suna nan, ga Uthman, ga Ali, ga su Abu Ubaida, ga su Abdurrahman bin Auf, ga duk suna nan manyan sabon manzo Allah sallallahu alaihi, an sami wannan sabanin. To idan abin ya wuce fa gaba kuma ba a san ina za a kai ba, ba a san kuma me zai faru ba, wataƙil sabanin zai zo ya fi haka ma. Wasu suna iya su fara cewa wannan ma ba ƙur'ani ba ne ba, abin da kake karantawa ba ƙur'ani ba ne. Faƙulna, sai muka ce, ni'ma, wato ma ra'ayi, ni'ma ma ra'aita, ma dalla da abin da ka gani ra'ayin nan naka, wannan ra'ayin naka yayi daidai. Fa arsala ila Zaid bin Thabit wa Sa'id bin al-As fa qala liyaktub ahadukuma wa yumli al-akhar. Sai Uthman bin Affan ya aika zuwa Zaid bin Thabit da Amr bin Sa'id bin al-As, ya ce musu ɗayan ku ya rubuta, ɗayan ku kuma ya dinga masa imla'i, ɗaya ya shifta, ɗaya kuma ya karanta. Fa idza ikhtalaftum fi shay'in farfa'ahu ilayya. In kuka zo kan wani abu, kai ka san ka'idojin larabci, saboda wajen kai zaka rubuta, kai kuma kai ne ka halarci zaman ƙarshe da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi da yake gabatar da alkur'ani ga Jibril alaihi salam, saboda haka kai ka karanta. Amma in kuka sami wani guri kuma wannan yana ganin abin da aka karanta ya kamata ya zama haka ne, wannan yana gani ya kamata ya zama haka, to sai ku zo gurina, sai mu gani me ya kamata ko kuma me abin da yake ya farin jaye. Fa maftalafna fi shay'in min kitabillah, ce muka fara rubutun nan muna ta aikin nan, ba inda muka sami saɓani a wajen rubutun littafin Allah illa fi harfin wahidin, sai a wani kalma guda ɗaya. Fi suratul baqara qala Sa'id bin al-As ya ce at-tabut. Zaid bin Thabit ya ce at-tabu, wani ya ce at-tabut ne, wani ya ce kuma at-tabu ne cikin suratul baqara. Fa rafa'na, to da man ga kuma dokar da aka ba mu, in muka sami irin wannan sai mu koma wajen Uthman bin Affan. Hukmul Hakim yarfa'u al-khilaf. Fa rafa'na ila Uthman, sai muka tafi wajen Uthman bin Affan, fa qala uktubuhu at-tabut, ta ku rubuta shi at-tabut. Qala Ali walau walitu alladhi wali Uthman la sana'tu mithla alladhi sana'a. Ce wallahi ko ni ne a halifa a lokacin nan, abin da Uthman bin Affan ya shi zan yi. Saboda kaga wasu can da suke fakewa da Ali bin Abi Talib, wanda dama abubuwa da yawa da suke fakewa da shi, fakewa suke da shi, amma wato ba maganarsa bace ba ma, shi ma din ba ƙaunarsa suke ba, domin babu waɗanda suka tozarta shi ma a tarihin sama da su waɗannan mutane, su suka tozartar da shi.
Kuma har yanzu duk maganar da suke faɗa, in ka ji sun kira sunansa, to akwai wani abu da suke so su yi. Suna so su zagi wani ne su ya zalunce shi, ko su soki wani su ce ai kaza kaza kaza, amma ba wai son su suke yi. Waɗanda suke a cikin su akwai masu adalci. Wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi dinarin yu'addihi ilayka, bi qintarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'id. Kaga wani daga cikin babban malamin su, Abu Ja'far Tusi, shi ya ce wannan Qur'anin da ake karantawa Qur'ani ne wanda yake cikakken Alqur'ani, babu wani abu da yake aka rage, babu wani abu da aka ƙara a cikinsa. Kuma Qur'ani ne Abubakar Siddiq da irin sa ya karatu, Umar al-Faruq da shi yayi, Uthman bin Affan da shi, Ali bin Abi Talib da shi. Ce mu abin da muke da saɓani da shi kawai, muna da saɓani da shi ne abubuwa guda uku ko gurare guda uku. Na farko, mu a wurin da wadduha da alam nashra sura ɗaya ne, ba surori biyu ba ne ba. Alam tara kaifa da li'ila fi Quraish sura ɗaya ne, ba surori biyu ba ne. Anfal da Tauba sura ɗaya ne, ba surori biyu ba ne. Yace wannan kadai shine abin da ya raba mu magana da abin da Qur'anin da yake hannun duniya da wanda yake a hannun. To kaga wannan shine adalci. Amma wasu za su ce akwai suratul wilaya, akwai suratul kaza, akwai suratul, ai suratul tauba din ma ta yi ninkin biyun wacce take cikin alqur'ani yanzu. Yace to yanzu ku ne da kuka zo daga baya kuka san haka, su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba san da aka saukan musu alqur'ani, ya kai ba su san haka ba, ya kai ba taba jin wani yayi magana akan wannan ba. Mutanen da kuma Allah ta'ala ya ba da shaida akan su, amincin su, ya yadda da su. Ubangiji madaukakin sarki kuma ya san yau, ya san gobe, ya san jibi, shi ya halicce su ma. Ba yanda za a yabi mutum yau, gobe kuma ya zama mutumin banza. Ba yi. Shine zuhur wal ba da. Wannan Allah ta'ala bayan abu yau, gobe ya gano cewa shi a shi kai ne dan adam, zaka yi kai ban mutum yau, gobe kuma ya zama wani abu daban. Shi sa ake cewa alhayyu la yu'manu alaihi alfitna, wanda yake mai rai ba a aminta shi, bai kamata ya aminta da fitina ba wa kansa, kuma ba za a amince cewa fitina ba za ta same shi ba. Har sai a ce Jibril alayhi salam ya ce ban sami nutsuwa ba har sai da na zo wa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ayar da take cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirina bi lisanin arabiyyin mubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ce me yasa? Yace na sani cewa Allah ya saukar da cewa nazala bi ruhul amin, shikenan. Yace to me tsoron ka? Yace da tare muke da Iblis. Ga yanda makoma Iblis ta kasance ko? Ga yanda illa Iblis kana min aljinn, ko kuma shi yana cikin mala'iku, yana tare da mala'iku a mataki mai girma, amma ga yanda kuma ƙarshen sa ya kasance. Yace amma tunda na ji Allah ya ce ar-ruhul amin a Qur'ani, to na san wannan ba za ta canja ba. Shikenan magana ta ƙare. Duk wanda Allah ta'ala ya yabe shi ko ya soke shi, ba wani wanda Allah ya soke shi a cikin Alkur'ani ya gofantar da shi ya kuma dawo ya koma kan hanyar daidai, babu. Domin yanzu da Abu Lahab ya musulunta, to ya zaka karanta Qur'ani? Tabbata da Abi Lahab wa tabba. Kaga zai zama akwai cin karo ko? Da ce to ya za a karanta wannan ayan gashi kuma ya musulunta? Malamai suka ce waɗanda suka zo suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu abin da zami dan abubuwa sun yi yawa, saɓani yayi yawa, ana ta kai kawo da wannan da'awar taka da ka zo da ita, yanzu mun samu wata hanya da za a sami maslaha, shine shikenan wannan shekarar aje ayi addininka, a bauta wa Ubangijinka, a bi ka, ai komai, baɗi a dawo kan allolin mu a bauta musu. Wannan shekarar naku, wannan shekarar kaga an zauna lafiya. To shine Allah ta'ala ya saukar da kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadi. Ake duk waɗanda suka je wannan gurin, Ba wanda ya musulunta a cikinsu. Saboda me? Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal kafiruna da ayar Qur'ani, bisa duk basu musulunta ba. To dake wanda Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu an, shike wanda ayan dai ana karanta ta ba goge ta ba. Babu yanda za Allah ta'ala zai faɗa ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, daga baya kuma ya ce wallahi ban san haka za ku koma ba. Duk wanda ya soke su yake ganin cewa sun canja sun, to yana sukan Ubangiji madaukakin sarki, yana cewa ya Ubangiji, kaga mutanen nan ka zo ka yabe su, amma gashi kuma daga baya kaga yanda suka koma. Kaga babu wannan magana. Saboda haka sai aka rubuta da abin nan din, qala Sa'id at-tabu wa qala Zaid at-tabu, fa rafa'na ila Uthman, sai muka je wajen Uthman bin Affan, fa qala uktubuhu at-tabut. Qala Ali wallahi walau walitu alladhi wali Uthman la sana'tu mithla alladhi sana'a. Yace wallahi ko ni ne nake matsayin Uthman bin Affan a lokacin nan, abin da zan yi kenan, ba wani abu daban ba. قال أبو مجلز يرحم الله عثمان لو لم يجمع الناس على قراءة واحدة لقرأ الناس القرآن بالشعر. Allah ya ji kan Uthman bin Affan. To wallahi da bai yi wannan aikin ba na tattara mutane akan littafi mushafi guda ɗaya, da ma Qur'anin wasu sun mai da shi waƙa. Tunda kowa zai je yana karanta da wannan kiran, wanda yana karanta da wannan, to a nan ma kaga wasu suna iya fito da wasu tasu, su ma haka tana da tushe. Wa ruya an Abi Abdurrahman as-Sulami qala kanat qira'atu Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Zaid bin Thabit wal muhajirin wal ansar wahida. Duk waɗannan qira'an su guda ɗaya. Kanu yaqra'una qira'at al-amma, وهي القراءة التي قرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم على جبريل مرتين في العام الذي قبض فيه. Ita ce ƙira'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a ƙarshen rayuwarsa, ƙarshen karantawar da yawa Jibril, wanda ya karanta masa har sau biyu, da sau ɗaya ke karanta masa, amma a shekara ta ƙarshe sai ya karanta masa sau biyu. Duk waɗannan da aka ambata suna karantawa ne irin yadda aka yi wannan karantawa. Wa kana ala tuli ayyamihi yaqra mushaf Uthman wa yattakhidhuhu imaman. Kuma tsawon rayuwar Ali bin Abi Talib ya kasance yana karanta Alqur'ani bisa wancan tsarin da mushaf Uthman yake kai, kuma shi ya riga a matsayin Qur'anin da za a dogara da shi duk lokacin da za a yi karanta. Abin da ya zo da shi ko abin da yake rubuta a cikinsa shine abin dogara a wajen karanta Alqur'ani. Wa yuqalu inna Zaid bin Thabit shahida al-'ardata al-akhira allati 'aradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce shi Zaid bin Thabit ya halarci ma wannan karatu na ƙarshe da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Jibril. Wa hiya allati bayyana fiha ma nusikha wa ma baqiya. A cikin ta ne aka bayyana abin da yake an goge shi da abin da kuma yayi saura na Alqur'ani wanda yake ya ci gaba da zama a matsayin Alqur'ani. Qala Abu Abdurrahman Sulami qara Zaid bin Thabit ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil 'am alladhi tawaffahu Allah fihi marratayn. Shi ma Zaid ba halartar wancan karatun da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa Jibril alaihi salam ba kawai yayi, a'a shi ma daga baya ya zo ya karanta Alqur'ani din wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sau biyu. Wa inna ma summiyat hadhihi alqira'a qira'atu Zaid bin Thabit li'annahu katabaha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qara'aha alayhi. An ambace ta ma qira'an Zaid bin Thabit saboda shi ya rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yazo ikaranta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya karanta, shi yazo ikaranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shahida al-'ardata al-akhira, shi kuma ya halarci waccan karantawa ta ƙarshe. Wa kana yuqri'u an-nasa biha hatta mata. Zaid bin Thabit kuma ya ci gaba da karantar da mutane da wannan qira'a din har lokacin da Allah ya karɓe shi. Walidhalika i'tamadahu Abu Bakar wa Umar fi jam'ihi wa wallahu Uthman kitbat al-masahib. Shi sa Abubakar da Umar a lokacin jam'insu da aka yi na farko shi suka ɗauka, shi aka ba wa aiki, saboda waɗancan wato abubuwa da yake da suna cewa shi ke rubuta Annabi sallallahu alaihi wahayi. Ya halarci zama na ƙarshe da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi da Jibril wajen karanta Alƙur'ani. Bayan an gama an yi wannan kuma ya zo ya karanta Annabi sallallahu alaihi Alƙur'anin sau biyu. To waye kai waye ka masa abin da ya shafi Alƙur'ani ko? Shi sa Abubakar da Uthman da Umar a lokacin nan shi suka ja kai wannan aikin saboda wannan qualities din naka. Uthman bin Affan da ya zo shi ya ƙara jawo. Wasu sukan kawo su ƙoƙarin suka sai me yasa ba saka Abdullahi bin Mas'ud ba? Malamai suka ce Abdullahi bin Mas'ud har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai gama haddace Alqur'ani ba, surori 70 ya haddace. Surori 70 ya haddace. Da gaske ne a farko bai kawo nasa ba lokacin Uthman bin Affan da za a ƙone Qur'ani din dan a tabbatar da zama akan guda ɗaya, amma daga baya zai kawo ya ce wallahi ra'aytu hadha al-amra khairan, na ga wannan abin da Uthman bin Affan yayi shine alkhair. Kuma fahimta ce, zai iya fahimta da farko cewa wani abu ne daban, kamar yadda Abubakar Siddiq kansa da farko lokacin da Umar ya zo masa da magana sai kalle ta wadda sai kuma Allah ya bayyana masa. Haka nan kowa in aka gaya masa sai ga to shi ma Abdullahi dan Mas'ud abin da ya faru kenan, kuma daga baya ya fahimci cewa wannan abin alkhairi. Saboda babu wani wanda zai zo ya kawo magana Uthman Abdullahi bin Mas'ud ko abin da ya ce bai ba da nasa da farko ba, ya ce ya bayar da shi daga baya. Kuma a farko din da bai bayar ba bai fahimci, Allah bai fahimtar da shi yadda al'amarin yake. Da ya fahimta kuma ba bayarwa kaɗai ba, ya zo ya bayar da shi kuma ya yi bayani cewa wannan abin shi ne alkhairi. Wallahu Uthman kitbat al-masahib radiyallahu anhum ajma'in. Allah ta'ala ya kara musu yadda gaba ɗayan su. قال الحسن: اكتب في المساهف في أول الإمام بسم الله الرحمن الرحيم واجعل بين السورتين خطا. Ka sanya ka rubuta a farkon Alquran Bismillahir rahmanir rahim, kuma ka sanya zane a jikin wato ainihin kowane tsakanin kowace sura da kowace. Kamar yadda aka faɗa aka ce sai aka rubuta aka kwafi na wannan Qur'ani din aka tura shi garuruwa. To malaman tarihi suka ce to ina waɗannan Qur'ana? Iya bibiya da aka yi na tarihi, wanda aka same shi na kusa-kusa ko na baya-baya shine wanda aka aika shi Sham. Wanda aka aika shi Sham shine an gan shi a ƙarni da 8, dan Ibn Kathir Dimashqi ma ya gan shi, Ibn Battuta a rihlansa da ya ga wannan Alƙur'ani wanda Uthman bin Affan ya tura Sham. Kai har ƙarni na 14 wannan Qur'ani din yana na Assyria a Jami'ul Amawi. Sai bayan lokacin da aka yi gobara sai zama wannan ya ƙone, shikenan ba sake ganin sa. Wasu sun ce akwai a Basara, an sami wani a Basara, amma turawan Ingila suka sace shi, yana wajensu na Basra. Wanda ake nunawa a Misra, malamai sun ce wannan ba na lokacin Uthman bin Affan ba ne. So Misra an ce da sun shahara saboda ɗaya daga cikin manyan al'amuransu shine yawon buɗe ido. To waɗanda yawanci kuma suke zuwa wajensu musulmai ne. To da aka suka ce ga wannan mushaf ne na Uthman da aka aika da shi. To amma a cikinsa akwai ayoyi zanen izuzuna, izu na farko, izu na biyu. Wancan ko babu wannan, babu a ciki. Wannan ya nuna cewa wannan ba mushafin da aka tura Misra ba ne. Idan ma shine to sun yi masa ƙari kenan, ya fita daga abin da za a ce na Uthman bin Affan da ya rubuta ya tura. Zo da aka sa a ce kawai dai wannan wani abu ne da suka yi, malamai sun ce wani abu ne da suka yi na jan hankalin masu yawon buɗe ido, kamar yadda wasu suke ganin cewa kowannen gawa da suke nuna ta Fir'auna ba Ramsisu Sani ba ne ba, ba Ramsisu Sani ba ne. Wani ce ai Allah ta'ala ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ce liman khalfaka, wannan waɗanda suka to su zo su gan shi, saboda waɗannan mutanen da ba su ga gawan Fir'auna ba su yadda ya mutu ba, da ba su ga gawansa ba, saboda inna ana rabbukumul a'la, haka yake ce musu ba. Wasu kuma saboda jabberancinsa da ƙarfin mulkinsa sun yadda. Saboda ya za a ce kuma rabbukum al'ala zai mutu? To yadda su yadda ya mutu shine su zo su ga gawarsa. Shi sa Allah ta'ala ya ce falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Mutane su zo, waɗannan da kake yaudara kake ce musu kai ne kaza, su zo su ganka gagawarka. Amma bayan wannan lokacin ba ce kai ma zaka zo ka gan shi kana cikin man khalfaka. Kai yanzu baka yadda Fir'auna ya mutu ba, to menene amfanin ganin gawarsa a wajenka? Ba ta da wani amfani. To da kaka shi ma wannan wato wani salo ne na jan hankalin masu yawon buɗe ido. Wallahu a'lam. To wannan abin da Uthman bin Affan yayi shine wanda wato abin da ya janyo ya kawo wato ainihin kiyaye Alqur'ani. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Babu la yusafar bil qur'ani ila ardi al adu. Babin da yake magana akan ba a yin wato tafiya da Alqur'ani zuwa ƙasashen abokan gaba, zuwa wanda ake abokan gaba, musamman lokacin da za a tafi yaƙi. In za a tafi yaƙi ba a tafiya da Alƙur'ani saboda kiyaye Alƙur'ani. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن جعد قال أخبرنا زهير عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يسافر بالقرآن إلى أرض العدو. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi tafiya da Alqur'ani zuwa ƙasashen abokan gaba, makhafata an yanalahu al'adu, jin tsoron wato ainihin kada abokan gaba su wulakantar da Alƙur'ani. Yawancin waɗanda suka rawaito hadisin na wasu sun nuna cewa wancan ƙarshen wato idraj ne, makhafata an yanalahu al'adu, cewa idraj ne, ƙarawa kaman fassara ne na dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Amma riwayar Muslim ta nuna cewa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka abin da yafi rinjaye, abin da yafi inganci, a ce wannan ma magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Idan kuma ta tabbata magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to wannan shine zai fito da hukuncin ta yadda za a ce idan akwai illa wancan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to wannan hanin yana nan. Idan ba illar kuma, to wannan hanin kuma zai zama makaruhi, kamar yadda Imam Shafi'i ya tafi a kansa. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يسافر بالقرآن إلى أرض العدو، وقال مالك: أرى ذلك مخافة أن يناله العدو. Shi sa suke ganin wancan idraj ne, saboda Imam Malik da ya zo ya ruwaito hadisin sai ce ina ganin hakan an hana ne makhafata an yanalahu al'adu, dan kar abokan gaba su tozartar da Alqur'ani. To da wasu suka ɗauki cewa to can ma idraj ne. Ai yana iya yiwuwa shi Imam Malik bai sami ruwayin rafa wannan maganan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yayi ijtihadi. Wasu kuma suka ce rashin ingantar wannan a wajen sautakil shi sa ya faɗi haka, amma dai abin da ake faɗa, malaman hadisi suke faɗa cewa wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. هذا حديث صحيح، أخرجه محمد بن عبد الله بن مسلمة، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. قال رحمه الله: حمل المصحف إلى دار الكفر مكروه. إمام البغوي كان ya ce a ɗauki Alƙur'ani zuwa ƙasashen abokan gaba yanzu makruhi ne. To wannan magana ɗin magana ce mai kyau da Imam al-Baghawi ya tafi akai, Imam Shafi akan haka ya tafi, Imam Abu Hanifa akan haka ya tafi, Imam Malik ne bai tafi akan haka ba. Shi ya haramta tafiya da Alƙur'ani abin nan ba tare da la'akari da ko kamar yadda Imam Shafi ya ce ko Imam Abu Hanifa ya ce idan runduna mai ƙarfi ce za ta iya tafiya da shi.
Idan runduna ɗin ba mai ƙarfi bace, kar ta tafi da shi. Abin da aka yi da shi shine wannan Alƙur'ani da ake magana a kansa ba wancan Ƙur'ani ne wanda yake an rubuta shi a cikin ƙirago fatu. Mana cikakken Alƙur'ani guda ɗaya ya za a gan shi? A ko baya da ka zo Ƙur'ani da ake kwafansa ana rubuta shi a bugun Zaria ko? Shine wanda ake rubuta shi da irin rubutunmu na Maghrib. Kaga ai yanda muke ganin sa a cikin gafaka, musamman rubutun hannu ba rubutun dutse ba, za a gan shi yana da girma musamman a baya. Abin nan wato daga baya ne ilimi da fasaha ta sa ake ta ragewa, ake ta ragewa, ake ta ragewa saboda sabon tsarin rubutu da na'urori na rubutu din da ake samu. Shi sa aka ta ragewa har ya zama yanda muke. To yanzu in ka koma yanda yake a can baya da ake rubuta shi a jikin fatu, ya kake ganin girman Qur'ani cikakke guda ɗaya zai zama? To kaga wannan tafiya da shi duk inda yake za a gan shi, za a ɗauke shi ne, shi ma ya kamata ya masa raƙumi guda ne wanda zai ɗauke shi ko? To kaga tafiya da shi ma akwai wahala. Na biyu kuma da an sami matsala su kafirai suna iya su ɗauke shi su tozartar da shi, saboda sun daɗe suna ta ƙoƙari yadda za su shigo wurin su cimma Alƙur'ani ne, su yi wani abu na canji ko wani abu na ɓata shi ko soka wani abu ko zara wani abu a ciki. To sun lura tun a lokacin nan abin ba zai yi ba. To da za su sami wata hanya da za su wulakantar da shi, shi kuma kafiri haka yake, duk lokacin da ya sami dama to zai tozartar da musulmi, zai tozartar da wani abu na addininsa. Kai musulmi ne kake kaffa kaffa da kulawa da haƙƙin wanda yake ba musulmi ba, amma shi wanda yake ba musulmi ba da yawansu in sun sami dama akan musulmi za su afka masa. In kaga sun zo sun ce a zauna lafiya, to ba su iya tada hankali. Amma in sun sami ƙarfin da za su yi su tada, suna ganin su in sun tada hankali su ne a sama, za su tada hankali. In sun ce zaman lafiya, to zaman lafiya zai amfane su a lokacin. Amma in ba su da bukatan zaman lafiyan a lokacin, suna ganin suna da ƙarfin da to za su fito da fitintunu, za su fito da kaza, za su fito da kaza, za su fito da kaza. Haka ɗabi'ansu take tun a wancan lokacin har zuwa yanzu, kuma haka Alƙur'ani ya siffanta su. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulub. Wallahi ko sun gaya muku daga da baki cewa ku zo mu haɗe, ku zo mu yi jam'iyya ɗaya, ku zo mu yi ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ku zo, wallahi da baki suke faɗa muku. In dai da kafircin nan a zuciyarsu, to ta'ba qulubuhum. Kar ka yaudaru in yi shi ya gaya maka, to Allah ya gaya maka wannan kuma abin da an yadda ku zauna ku yi mu'amala, a yi zama ƙasa ɗaya, amma kowa ya san gidan ubansa. Addini na musulunci ne, ka san ni musulmi ne, ba wannan kallon kai kai kafiri ne. Ko akwai tsarin da musulunci ya tanada don yadda zan yi mu'amala da kai, kuma ni ka san musulmi ne, kai kuma ka san kai kafiri ne, shikenan mu tafi akan haka. A mazancen a manta da bambance-bambancen da yake tsakanin, to ka manta da musulunci fa kenan. Abinda ake nufi da wannan shine in an zo an zauna, kar kai wani abu da yake nuna kai musulmi ne. Kar ana zaune ana meeting kai atishawa ka ce alhamdulillah, sai dai ka ce excuse me. To kai baka nuna cewa kai musulmi ba ne. Idan ka ce wai alhamdulillah, to ya za a yi ana meeting na federal gamma kuma wannan ba musulmi, wannan kaza, wannan kaza, wannan ma bai da addini, kuma ka ce kai alhamdulillah. To haka tsarin addinin ka yi, abaka kai addinin ka shine zaman lafiya, shine adalci kuma, tunda kai ma baka ce wani kai yayi addinin sa. To wannan sun tai ƙoƙarin waɗannan, shi sa aka hana akai in ba su sami waccan daman ba na su kawo wani gurɓata a cikin addini, a cikin Alƙur'ani, to suna iya su yi abin da zai zama wulakanci ne ga Alƙur'ani. Kaga ai shine har yanzu daga lokacin da aka sami wani rikici a wasu ƙasashe na abin da sai ga sun ɗauko Ƙur'ani sun ƙona, sai su ɗauko Ƙur'ani su yi wani abu wanda suke sun sani cewa wannan zai musguna wa musulmi a zuciyarsa, ya ga ana wulakantar da Alƙur'ani. Har yanzu ko kwana-kwana na wata ƙasa ta yi ko Ta yi wa Alƙur'ani ɗin abin da yake abin nan. So abin da suke su ba su sani ba cewa kakanninsu sun zo sun ta ƙoƙarin su saka wani abacin Alƙur'ani, sun gaza. Wani ƙoƙari da suka taɓa yi, sun haɗa Ƙur'ani kwafi 50,000 wanda aka ɗebo shi daga wa nahiyoyi daban-daban, ba wai daga ƙasa daban, nahiyoyi daban. An ji an ɗiba a Afirka, an ji an ɗiba a Asiya, an ji an ɗiba a Turai, duk inda aka haɗa kwafi 50,000. Farkon abin da ya fara tayar musu da hankali shine suka duba gaba ɗaya waɗannan kwafi 50,000 ɗin da aka tara su daga nahiyoyi daban-daban, ba su ga wani abu da ya canja daga wancan zuwa wancan. To ya za ka yi ka canza wannan abu? Sun da ta yanda littafin su yake gina. Kaga Bible ɗin da yake Najeriya ba irinsa ne in ka je Italy za ka samu. Edition edition. Akwai wani ɗan na shekara 100 ba irin na shekara 50 ba ne, na shekara 50 ba irin na wani. Bayan an kai masa wani Bible ɗin ma bai san ma wannan Bible ɗin ba, bai san shi. Kamar yadda yanzu wani ya san Bible na Hausa da aka fassara, ai wani abu daban ne ake magana a ciki. Dama an fassara shi ne na ECWA ne ai ko? To su ECWA ma duk sauran Kiristoci ma ban san su ba, ba a duniya ba, a Najeriya ma. A Najeriya ma Kiristocin da suke kudu ba san ECWA ba. Dan ECWA din ai wani ne ya kirkiro ta ya kawo wa Kiristocin Arewa. Kiristocin Arewa aka kawo ai. In ka tafi kana wuce Kwara ka daina ganin wani abu ECWA. Saboda haka da littafin da suke karanta da abin da ake faɗa musu, sauran Kiristoci duk ban sani. Amma in ka zo kana maganan sallah, kana maganan zakka, kana maganan hajji, yadda aka yi maganan sa a Najeriya, in ka tafi Canada abin da za ka ji kenan. In ka tafi ko Isra'ila ka je, abin da za ka ji kenan. To wannan abin yana kona musu rai. Shi sa suna da wancan abin, shi sa Annabi sallallahu alaihi ya hana wannan tafiya da Alƙur'ani zuwa ƙasashensu. To amma yanzu da Alƙur'ani ya zama watakila yanzu akwai digital Ƙur'ani gashi nan a cikin wayoyinka. Kaga ba ba su za ka yi ba, kuma watakila ma wannan na Ƙur'anin na wayar taka ma su suka saka shi. Watakila su suka yi maka wayan, ko su suka application din, ko su suka wani abu mai kama da wani. Saboda haka wancan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi illar hanin, to in ba wannan illa din za a ce wannan hani din babu shi. Sai dai in wannan illar ta zo. Shi sa da yawa daga cikin malamai suka ɗauki hanin a matsayin makaruhi, kamar shi Imam al-Baghawi. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ma sun je garin kafirai ma suna koya musu Alƙur'ani. Shi ko da ka ɗauka cewa da baki kawai suke koya musu, ai su waɗanda kuma akwai kafirai a garin, su waɗanda aka koya kuma za su rubuta shi, in sun iya rubuta. Saboda haka zai zama akwai Ƙur'ani a wannan wato ainihin wurin nasu. قال رحمه الله: حمل المصحف إلى دار الكفر مكروه كما جاء في كتاب الحديث، ولو كتب إليهم كتابا فيه آية من القرآن فلا بأس. Amma ya rubuta musu wata wasiƙa ɗin wadda take akwai aya a ciki, to wannan ba laifi. كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى هرقل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Cewa Annabi sallallahu alaihi ya rubuta musu wannan, cewa ya san zai riƙe, ya san koma bai karanta masa za a yi dai, waɗanda za su karanta masa sakatarorin ba musulmi ba ne. To Annabi sallallahu alaihi ya san wannan. Saboda haka suke ganin cewa babu laifi, za a iya tafiya da shi, kuma wani ya ce ma yana son ganin wani abacin Alƙur'ani ɗin, to za a iya abin nan nuna masa ko a karanta masa. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka hatta yasma'a thumma ablighu ma'mana. Saboda suka ce za a iya yin wannan, amma wasu suna nan sun dage akan wannan, kamar Imam Al-Kawrabi da ya sharhin hadisin a cikin littafinsa Al-Kawthar Al-Jari ila Riyad Ahadith Al-Bukhari, shi ya dage akan cewa lallai ba za a yi haka ba, za a tsaya akan wannan. Kuma haka ne ra'ayin Malikiya. Kaga a cikin malam mai Lahalari ce wala yahillu li junubin ko masul mushafi wa ya kakawa wala li junubin ko. To wannan ra'ayin Imam Malik ne, ko da sun ce illal juz'a. To me yasa suka ce illal juz'a lil muta'allimi ko ce illal juz'a lil, suka ce saboda wannan aya. To.
To amma wannan yana bambanta kenan Qur'ani yanki da guda. Akwai bambanci? Alqur'ani gudansa da wani ɓangarensa akwai bambanci? Babu bambanci. Wani lokaci a baya muna koyar da yara Alqur'ani, mata ne a makaranta. Sai muka lura cewa Qur'anan da yaran suke amfani da shi da yawa, sai muga an yanke wani guri. Wani page sai a samu wani guri sai a yanke. Sai ga Qur'ani kana duba shi ko sai ga wani page babu. To sai aka tunda abin yana da yawa da tunda ɗaya ne aka bincike, sai aka gano cewa sai suka ce ai abin da yake faruwa shine tunda suna samun kansu a wani lokaci na al'ada, to kuma ana karatun Alƙur'ani, kuma ba su ce su al'ada suke ba, so sai su yanke wani yanki na alfarko, wani feji su yage shi, saboda haka Qur'anin su ba cikakke ba ne, tunda mai alar ya ce illal juz'a, sai su ɗabbaka malikiya. To ya ga wannan kuma barna ce, barna ce suke yadda suke yanke alƙur'ani din kenan. To sai aka ba su fatawar da ta dace da su. Wa yukrahu tanqishul juduri, makaruhi ne ma karta ko zana alqur'ani a jikin bangwaye, ko da masallaci. Dai na hango nan, hango masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan dai babu, amma in ka je masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka gani innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, da ayoyi da yawa. Annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad. Aka ce makaruhi ne, makaruhi. Waɗanda suka yi, ai ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi shi ba ko? Ai ma ka san daga baya aka yi. To waɗanda suka yi daga baya ba za su yi makaruhi ba? Akwai abubuwa da dama da aka yi a cikin masallacin ko ake yi a masallaci din wanda malamai da yawa a duniya, malaman musulunci suna ganin wannan abin ba daidai ba ne. Me ya haɗa Sheikhul Albani da hukumomin Saudiya? Inkarin wasu abubuwa da suke yi cewa abu kaza wannan ya saba wa sunna, abu kaza ya saba wa sunna, abu kaza ba daidai ba ne. To wannan rubuta Alkur'ani a jikin bango, musamman ana yin sa dan ado ko kuma dan watakila a tuna da mutane, a tunatar da mutane abin da ayar take faɗa, malai ce wannan makaruhi ne. Wa ashaddu makruhan yakunu ashaddu makruhan idan ya zama ma a masallaci ne. Me yasa? Saboda zai ɗauki hankalin mutane. In ka shiga masallacin da yake da zane-zane ayoyin Alkur'ani ana sallah, ina idan ka yake? Idan ga wannan zai ta ɗauka kana son Alkur'ani, duk inda ka gan shi kana ƙoƙarin ka karanta. Kuma yawanci inda ake yin wannan ana yin sa ne da wani rubutu da sai ka daɗe kafin ka karanto aya, ko? Yanzu rubutun da yake jikin Ka'aba sai ka yi zaman dirshan. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Harama qiyaman lil, kafin ka karanto, saboda wata farkon ma da kiyaman din aka fara. Kalma ta can gaba an da ita baya, kalma ta nan an yanda rubutun yake. To kaga wannan a cikin masallaci, kai dai in dai kaga Qur'ani zaka yi ta ƙoƙarin ka karanta, to zai iya ɗaukan hankalin mutum. Shi sa malamai suka ce makaruhi ne yin wannan, a rubuta ayoyin Alkur'ani a cikin masallaci. Aka yi masallaci a bar shi yanda ba zai ja hankalin mutane ba. Sauran abubuwa da suke ciki abubuwa ne waɗanda suke mutane sun saba ganin su, fanka da AC da sauran abubuwa wanda ba za su zama sababbin abu a kwakwalwar mutane da za su ja hankalinsu. Wal khashab, ko kuma a yi shi a jikin wani katako, a zana shi a manna shi a jikin bango, ko wani ice. Wa thiyab, ko a jikin tufafi, bil Qur'ani wa bi dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, Alqur'ani ko ambatan Allah madaukakin sarki. Wa rakhasa ba'dhum fi tahriki ma yajtami'u 'indahu min ar-rasail fiha dhikrullahi ta'ala. Ace idan aka sami wasu takaddu waɗanda suke ɗauke da ayoyin Allah madaukakin sarki ko wani ambatan Allah madaukakin sarki, abin da ya kamata in ba amfani za a yi da su sai a tattara su a kona. Kaga wannan konawan ta samo asali tun daga lokacin da Uthman bin Affan ya tattara wannan Alƙur'anin ya kona. To da sai a yi haka ne.
To malamai suka ce bisa wannan cewa Annabi sallallahu alaihi ya hana aje da Alqur'ani kasan abokan gaba dan kar su wulaƙanta shi. To yanzu kai musulmi da Allah ta'ala ya saukar da Alqur'ani, kai ne min babi aula kai kaffa kaffa, kar kai abin da zai zama wulakanci ga Alqur'ani. Shi yasa suka ce yana daga cikin ladabi kar ka ɗora wani littafi kowane iri ne akan Alqur'ani. Da yadda zaka jera littattafanka, to ya zama Alqur'ani shine a sama. Kowane littattafai ne ka jera suka ɗora abin nan. Kar kuma ka zo ka zauna ma inda kake zaune ka turawa Alƙur'anai kafanka. Kar ka miƙe kafanka wajen Alƙur'ani, domin wato akwai abin da yake al'adar mutane da yawa cewa duk abin da kake girmamawa baka zuwa ka tura kafanka gabansa haka ne ko? Shi sa wasu ko a sallah suka ce kada mutum ya zauna ya miƙe kafa zai tura shi alƙibla, saboda suna ganin cewa alƙiblan ne ya kamata ga girmama ta. Da yin mutum ya gaji ya dan tura kafarsa ya huta, sai ya sake nan ɗin, domin cewa suka yi alƙibla ɗin ai Ka'aba ce. Sau da yawa a harami mutum ya zauna ya miƙe kafa, za a gani ya yi masa magana ce wannan ka tura kafanka inda Ka'aba take, saboda wasu suna ganin ɗabi'a ce kamar wadda take akwai abin nan. To mutane da yawa kuma za ka gani suna sumbantan Alƙur'ani. Wannan ba al'adan ana, amma yawanci in ka ji a ƙasashen Laraba za ka gani mutum ya karanta Alƙur'ani kafin ya je sai ya sumbance shi ko ya ɗauko ya sumbance shi hakan. Kuma ana nuna cewa wannan abin bai da wani asali. A yana da asali a magabata. An tabbatar da cewa Ikrima yana yi wa Alƙur'ani haka, yana cewa in dai an ce a yi takbilil Hajar al-Aswad saboda an saukan mana da shi daga aljanna, kuma ana takbilin yaro saboda a nuna ƙauna da soyayya gare shi, saboda ga shi ma zai taɓi shi, sai shi ma yake takbilin Alƙur'ani. To waɗanda suke yi sun dogara ga wannan. An tambayi Imam Ahmad dangane da yin haka din, sai ce abu ya faɗi fatuwa guda uku. Wani lokacin ya ce ya halatta, wani lokacin ce yana ma da kyau, wani lokacin yayi tawakkufi, ya ce ba zai iya ba da fatuwa akai ba. Ce to ai ga abin da aka rawaito daga Ikrima, sai ce qiyasi yayi akan taqbil al-Hajar al-Aswad da takbilin yaro, a kuma abubuwa kamar waɗannan ba a iya yin qiyasi. To da sai tawakkufi, duk da cewa baya ba da cewa za a yi haka ne. وروى معمر عن ابن طاووس قال كان أبي يحرق الصحف إذا اجتمعت عنده فيها الرسائل. Ce babana ya kasance idan ya tattara takardu da aka yi masa wasiƙa waɗanda ayoyin Qur'ani suke ciki, sai zamana ya ƙone su. Wa qala al-Walid, Walid ya ce bin Walid bin Muslim, sa'altu Malikan an tafdid al-masahib. Na tambayi Imam Malik dangane da yi wa Qur'ani ado da azurfa. Fa akhraja ilaina mushafan, sai Imam Malik ya fito man da wani alqur'anin sa. Fa qala haddathani abi an jaddi, sai babana ya bar labari, shi kuma kakana ne ya bashi, baban sa ya bashi labari. Annahum jama'u alqur'ana ala ahdi Uthman, sun suna cikin wanda suka tattara alqur'ani lokacin Uthman bin Affan, wa annahum faddalu almasahib, sun yi wa masahib din ado da azurfa. Ala hada aw nahwihi, kamar yadda kuka gani ɗin nan na wannan da na fito muku da shi ko wani abu da ya kama da haka. Amma malamai suka ce za a iya masa ado da azurfa amma banda zinari, banda zinari. Suka ce za a yi masa da azurfa amma ba za a yi da zinari ba. Wataƙila abin da suka dogara da shi shine maganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin wato ado da zinare wa maza. Ɗaya daga cikin kuma wannan akwai maganin cewa akwai almubazzaranci a ciki. Wannan abin da za a yi ado da shi gwara a yi amfani da shi a wasu abubuwan da suka shafi al'ummar musulmi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.